Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar Decrypt Media, inda suka kawo labarin cewa wato farashin wannan coins ɗin na Pepe ya faɗi da kaso 17 sakamakon wani transfer na adadi mai yawa da aka yi zuwa wata exchange, wadda ake ganin transfer ma daga team na shi wannan coins ɗin ne. Sai kuma nan inda wato chairman na Financial Services na ƙasar Amurka yake bayyana cewa wato shawarwari da gwamnatin wato Joe Biden take bayarwa da kuma shirye-shirye na sanya haraji ga cryptocurrency a ƙasar Amurka, yana ganin cewa wato zai kashe adoption na cryptocurrency in a faɗin Amurka, wadda yake ganin kuma zai kawo koma baya ga kamfanonuwa na cryptocurrency a ƙasar Amurka ɗin, wadda kuma wannan haka maganar nasa yake. Sai kuma nan wato Bitcoin fa ya ƙaƙare, inda ya kusa dala 27,000, inda kusan da yanayin wato fundamentals da kuma whales activity yake nuna cewa har yanzu dai da ƙarfinsu, wato har yanzu whales suna kwakwasan wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda wato yanayin yadda data na sentiment ya suka bayyana ya nuna cewa wato fa 5.8% na circulating supply na bitcoins kusan yanzu iya shine a wato exchange, a wato centralized exchange kenan, wadda kusan har yanzu dai bitcoins ɗin wato farashin shi yake ta fafutuka, wadda kusan wannan yake nuna akwai yiwuwar motsawar kasuwar. Kuma wannan yake nuna cewa wato fa kusan yanzu investors ba su wato gaskata, ba su amince da centralized exchange ba, kusan sun fi wato amincewa da suka yi abunsu wallet su adana. Sai kuma nan wato yanda sentiment ɗin suka bayyana. Sai kuma nan inda wato Nun Finance sun yi launching na sabon stable coins nasu mai suna NCOP, wadda wannan babban nasara ne wadda sun yi shi ne a kan wato blockchain na Polygon. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka daɗa kawo labarin cewa wato fa kamfanin nan na stable coins na Tether sun tabbatar da cewa suna da 100% reserve backing, wadda kusan na dala wato 3.3 billion dala, wadda wannan har yanzu yana nuna wato stable coins ɗin nan da ƙarfinsa. Sai kuma nan wato an saki developer nan na Tornado Cash mai suna Roman Storm, wadda aka ba da belinsa, wadda an kama sa, wadda aka zarge shi da money laundering, wadda a yanzu an ba da belinsa. Sai kuma nan wato whale sun yi transfer na wato Ripple ƙwaya miliyan 29 zuwa wannan exchange ɗin ta Bitstamp, wanda ake ganin wannan saidawa za su yi. Sai kuma nan inda wannan wato katafaren exchange ɗin ta Australia ta yi partnership da wannan kamfanin na PayPal, wato don gujewa irin ƙuntatawa da bankuna suke yi. Sai kuma nan wato wannan exchange ɗin ta Bitfinex su ma sun yi partnership da wannan bankin na VakıfBank, wato na ƙasar Turkey, don sauƙaƙa wa kwastomominta na wajen depositing, wadda kusan wannan bankin zai ba su dama wajen zero cost depositing, wadda dai don sauƙaƙa wa kwastomominsu na yin depositing na kuɗaɗensu. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan wato Shiba Inu Layer 2 blockchain ɗin nan, wato Shibarium, yanzu wato fa yana nan live a kan wato Gecko Terminal da kuma CoinGecko, wadda kusan wato kowa zai iya yanzu tracking na wato duka wato token na ecosystem na Shiba Inu ta kan CoinGecko ɗin. Sai kuma nan inda wato Shibarium fa wannan network ɗin dai sai ya ƙara samun karɓuwa yake yi fa, inda yanzu wallet suka haura ƙwaya 48,000, wanda yanzu aka yi staking na coins nashi mai suna Bone sama da ƙwaya miliyan 15, wadda dai lalle yana samun karɓuwa. Sai kuma nan inda wato wani sabon wallet wato fa cikin gaggawa wato ya kwakwashi Shiba Inu ƙwaya tiriliyan 1.1, wadda kusan kuma wannan whale ɗin baya holding na kowane coins, wato fa sabon whales ne, inda illa kawai da ya dira kasuwar kawai ya kwakwasi waɗannan adadi na coins ɗin ya adana.
Sai kuma nan inda wato wani babban analyst ya yi wato forecasting cewa wato fa Ripple zai iya faɗuwa zuwa 0.1 dala a yanayin wato weekly chart da ya nuna, duk da wannan hasashe ne nasa. Sai kuma nan inda wato wani mysterious investor fa ya kwakwashi Shiba Inu wadda ya kai ƙwaya biliyan 708 daga wannan exchange ɗin ta Gemini, wadda wannan dai nasarori ne da Shiba yake ta samu. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wato fa wannan katafariyar exchange ɗin ta Coinbase da ke ƙasar America sun sanar da shirye-shiryensu na yin listing na wannan stable coins na PayPal mai suna PYUSD, wadda kusan hakan ya ƙara wannan stable coins ɗin karɓuwa yadda ya kamata. Sai kuma nan inda wato suka daɗa kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe an yi listing nashi a wannan katafariyar exchange ɗin ta Australia mai suna GroupEx, wadda wannan shi ma babban nasara ne. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin. Kada a manta dai a yi mana like, a subscribe, a sharing, a danna mana ƙararrawa. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.